Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa a wayannan tashoshi namu na Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Kada ku manta dai, shirin Mu Tattauna shiri ne wanda yake kawo muku sharhi dangane da damben da yake faruwa a cikin faɗin Najeriya baki ɗaya. A yau ma muna tare da Shamsu Shagon Niga cikin wannan shiri kamar da yadda kuka sani. Shamsu Shagon Niga, barka da shigowa cikin wannan shiri.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina yi kowa fatan alkhairi, kuma ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya.
To, muna godiya da irin dai ko da yaushe shawarwarin da kuke bamu da kiraye-kirayen da muke samu. Muna ƙara godiya da kuma waɗanda suke tallafa mana dangane da wannan shirin ya riƙa zo muku a ko da yaushe. Shamsu Shagon Niga, a cikin wannan sati an yi dambaye a cikin faɗin Najeriya, an yi Sokoto, an yi Kano, an yi Marabanya, an yi ina.
Abin lalle abin da yawa ma mutuwa ta shiga kasuwa.
To, ina za mu fara? Mu fara da Maraba.
To, madalla.
Inda a cikin satin nan an yi wani dambe tsakanin Dogon Dogon Mai Takwasara da Ɗan Aliyu Zaki. Inda Dogon Dogo ya samu nasara bige Ɗan Aliyu. Ya kaga wannan dambe?
To, dambe na gan shi lafiya lau. Ba dambe bai da matsala, duk yadda ya kamata a ce dambe yayi, dambe yayi. Saboda a cikin su dai babu wanda zai bige wani kace bai kai ba. To, amma musamman shi wanda ya nasara, wato Dogon Dogo, in ka duba a yanzu daidai gwargwado Gurmaɗa, duk inda aka fito ka san magana da nake shan yi. In dai za a ce za a ɗauki wani mutum ɗaya ne a ce yau Shamsu sai ka faɗi wanda Gurmaɗa, ɗauki wanda ke gwaninka. To lalle lalle Dogon Dogo nan ɗauko tun daga zamben sarauta har na duk wasu abubuwa da suka a abin nan, wanda yana tabbacin insha Allah ko damben motar da aka yi a lokacin da a ce yana nan yana ciki, insha Allah maybe ina kyautata san cewa zai taɓa wani abin a zo a gani. Wannan gaskiya. To gaskiya damben ban yi mamaki ba. Dogon Dogo kusan a duk wani wanda za a ce yanzu a Najeriya ga dambe sai ka buge shi zaka zama wani abu. To ina tunanin kamar Dogon Dogo ko dai bai buge shi ba. Eh, amma shi ma Dogon Dogo ya taba shi. Idan ana magana Jamus, zan ga za ka kamar cewa misali Dogon Dogo ai kamar misali Jamus akwai wanda ma ya rufe ƙofa yanzu, saboda duk dai wanda yake dambe da su daidai gwargwaro, kamar misali ya bige shi Alƙanan Bello nan Sokoto, ya bige Alasan bai rama ba, to ya bige Junior Ramadan. To yana ji ya bige ai kullum.
Gaskiya ne.
Jamus wa ya rage?
Babu.
Babu. In dai ana magana yanzu ta dambe, ba wanda ya bi rage Jamus, saboda wa'annan 'yan Jamus ɗin da na cewa musamman wa'annan ukun, Alasan, ayi kullum da kuma shi Junior Ramadan.
Ta yanzu.
To ina so in tabbatar ma cewa duniya ta dambe yau, wannan yaran da ka gani, in dai zuwa za a yi a buga dambe, babu dan adam wanda Allah ya zo ya buga dambe wanda suke jin tsoron shi, babu shi.
Su ne riƙe da Jamus a halin yanzu kenan.
Sosai, su ne, saboda ba a halin yanzu babu wanda ke ma share misali supporters in Jamus hawayensu irinsu. Sannan cikin ukun nan, daidai gwargwado gidan dambe idan ana son ya ɗaukaka, to insha Allahu yakan kasance in dai har ana magana ta ɓangaren 'yan Jamus ne, to insha Allahu guda daga cikin wa'annan ko guda daga cikin wa'annan aka samu, wallahi za ka ga gida ya ɗaukaka. Don zan baka misali na kwanan baya, ai kullum lokacin da ana kishiro 'yan Jamus a Sokoto, shi kaɗai ya zo, amma gida ya tashi, ya tashi, ya tashi. To kaga wannan babban abin. To cikin wayannan dukan, duk da shi Alasa abin magana, shi Alasan best in the world ne zan ce ma, babu irin shi, shi ne na ɗaya shi, babu ma wata magana mata da abin nan. Junior Ramadan ya bigi shagon auren Tunga, ya yi da Dogon Dogo ɗin, kowa ya gani, dan sai sun yi dambe na ƙarshe ɗin nan, inda Dogon Dogo wuya ta yawa sai da ya riƙe Junior Ramadan. Junior na faɗin, "Kai ka sake ni mana." Ya zo ya bige Bahagon Zayanu, ya kadiwa abin da damben su daga Garkuwar Do, wanda ina ga maybe Garkuwar Do ba taɓa ganin irin ya wahala irin ranar nan ba.
Gaskiya an wahala.
To kadiba yadda ya da zasu duk haukar Zazu kwanan nan, sai Zazu ya haɗu da mahaukacin da ya yi shi zama mahaukaci, sai ga shi ya ma matsu, sai ya ɗauko shi da hannu ya dawo da shi tsakiyar fili ya aje shi. To amma in ka jero wayannan ukun, za ka ga gaba ɗaya Dogon Dogo duk ya bige su.
Shamsu, kaka ce na maido ka baya.
Akwai damben da ake yi tsakanin Alasan lokacin da ya buge Dogo Mai Takwasara. Wasu sun fito suna cewa ai bai nuna jarumta ba don ya buge ɗan dambe Irwan. To shi Dogon Dogo don ya buge ɗan Aliyu, ana ganin jarumtar shi?
Eh, to ai dama ni kaina ina da wannan tambayar. Amma ni tambayar da zan yi, zan yi ta ne ga Labaran Dan Gwamba. Idan na ce zan yi ta da Labaran Dan Gwamba, wannan issue tsakani na ne da shi. Din kada mutum ya yi tunanin cewa a na zo ne in yi challenge ɗin shi ko rashin kunya ko wani ba, tsakani na ne da shi. Baka san me ke tsakanin Shamsu da Labaran ba, ka bari ya amsa min. Ina kira zan iya gani zai ba da amsa ai. Ya zo ya buɗe baki ya ce bai yaba ma Alasan ba saboda Alasan ya halaka Dogo Mai Takwasara wurin kisa biyar kenan ko? Wanda shi Dogon Dogo ya kamata a ce ya bige in haka ne. Mutane da yawa sun ga laihin shi. To a magana ta adalci sai na zo sai na bayani, na ce to akwai inda daidai ne, akwai inda kuma completely kuskure ne. To kuskuren ya fi yawa ciki, saboda duk wanda zai kalli Dogo Mai Takwasara har yau, last damben su dan Sokoto ai ya bige Alƙanan Bello. To ka ce bai yi ƙoƙari ba, to da duk inda aka fito kenan babu jarumi. Jafaru Balbalin Bala'i ya zo ya bige Mamman. Mamman yana cikin lokacin shi ne?
A'a.
Amma daga baya mai faru? Sai da Mamman ya sake zuwa ya bi Jafaru ya bige shi. To shi yanzu don Alasan ya bibbige Dogo Mai Takwasara haka, shi Labaran Dan Gwamba har ya yanke magana akan cewa baya da za a yi Dogo Mai Takwasara bige Alasan ne ko kuma yaya?
Gaskiya ne.
Wanda ni ina cikin wanda muka ci, ni na kalle yanayin damben, shi yasa na buɗe baki sai na ce in dai har za a yi dambe 1000, to sai ya bige Dogo Mai Takwasara kisa 1000. To yanzu ni abin da nake so Labaran Dan Gwamba ya tambaya gare shi shine ya min bayani shin to shi Dan Aliyu an zo an yi mai kisa biyu, Dogon Dogo ya mai kisa biyu. Shi ma Dogon Dogo bai yi ƙoƙari ba da yamma Dan Aliyu kisa biyu? Duba da cewa ba tsara ne ba. Tunda ina kyautata san duk kace Dogo Mai Takwasara, shi ma Dan Aliyu ai zaka ce kamar tafiya su guda ce. Don kamar lokaci dai suka yi lokaci da dai sauransu haka. To shi ma bai yi ƙoƙari ba ne ko kuma yaya? To na san dai in ya gani, na san shi zai iya bani amsa. Idan bai bani ba, na sa akwai waɗanda za su iya bani amsa. Wannan shi ne. To da haka ni dai dambe yayi, gaskiya dambe yayi.
To za mu dawo nan cikin Sokoto. Akwai wasu 'yan maganganu da ke tasowa wajen supporters na Jamus inda suke cewa ga Alasan cikin gari, ba Dogon Dogo ba Maraba ya kamata a ce ya je ya zauna ba, ya kamata ya zo nan cikin garin Sokoto tun daga su Alasan nan. Amma duk wani kusa na abin nan jarumi na Gurmada ba su cikin garin Sokoto. To kana ganin yadda suke magana da gaske ne, tsoron Alasan ne yasa suka ba jihar Sokoto?
To ai kai kamar kayan magana kada amsa ai. Ba shi kada ya gudu ba. Misali in gudu ne ake gani ko? Ba shi kada ya gudu ba. Ina kamar tunanin wanda ya tsaya nan dai wanda muke da tabbaci tabbas gashi ƙasa shine Garkuwar Kurma. Yana nan. Din kaya kamar ko jiya sun yi dambe da shi da ai kullum, inda ai kullum ya samu nasara ya bige shi. Sun yi ta dan bayan daidai, damben yana da kyau. To idan Dogon Dogo ya tsere ya bar Sokoto saboda Alasa ma ai ba wai wani babban habin kunya ba, saboda ba shi ɗaya tsere ba. Ana magana to Dogo ya tsere, wake magana Dogon Dogo.
To baka ganin irin misali a ce shi can Gurma da shi ke tashi, Alasan nan kuma Jamus shi ke tashi, ai ya kamata a ce ya zo nan.
Ya kamata ce To ni yanzu ni ai ba ni za ka wannan bayanin ba ai.
nuna jarumtar shi.
Ni wannan ba bayanin da ne ba. Shi ba shi kaɗai ya tafi ba. Ya ce ma duk abin da ya sa Dogo ya tsere, to me zai hana Dogon Dogo gudu? Dogo Mai Takwasara ya tsere. Misali Dogon Kyallu ya zo na a sa mai dambe. Ko da safiya ta waye ya ta shi. Autan yan biyar ya kai suna da yawa waɗanda ke ka shagon ɗan Ashibi ba su ma kirguwa. Ba Dogon Dogo ɗaya ya tsere ba. To wa irin wannan bala'i din ga Autan Aisha wanda ya kai kwana 3 yana zuwa yana cewa shi da Alasan zai dambe.
Eh, shi yanzu misali shi Eh, to yanzu misali shi
Da aka tabbatar mai cewa gobe gobe tabbas tabbas damben za a yi. Ko da safiya ta waye ya ci taya, kaga ba Dogon Dogo ya fara ba.
Shi kaga babu wani kokonto ko wani abu cewa tsoro ne kore shi. Shi Autan na Aisha.
Ok, to shi Dogon Dogo wani ya kokonto cewa ne cewa ba tsoro ya kore shi ba?
To kuma
Ai yana na aka yi final tsakanin shagon Kosilaye da wannan final na farko. Kuma ya ji labari ya da kunnen shi ya sani an sa mai dambe shi Alasan dambe da mutum wurin nawa.
Final na
Cewa za a yi dambe na da zai dambe da mutum bakwai, Wanda shi Dogon Dogo ɗin yana ciki. To cikin wayanda aka jero mai zai da su Gurmaɗa, akwai mutum ɗaya wanda ke cikin filin nan?
Babu.
Mutuwa suka yi? Duk suna nan raye.
Babu Mai Takwasara kawai ne.
To ba da Allah tsaya ka ji.
Kuma jiya za mu zo kan wannan magana. Ci gaba da magana ka.
To ai ni ban san maganar ke so in yi ba yanzu kuma.
To ci gaba da maganar ka.
Bahagon Mai Takwasara, zaman shi da rashin zaman shi nan duk ɗaya ne.
Me yasa?
Gwara su ma da basu nan yanzu ai.
Ina
Su da basu nan an san basu nan ne, balantana a je wa zo ku yi. Amma shi yana cikin fili.
To me yasa kai wannan magana?
Ah, ƙara su da basu nan. Ai yanzu nan Dogon Dogo idan ya ce ya a sa ranar da duk aka sa za a yi dambe ina nan ta zan zo. To mutane za su fahimta. To amma kai gani ga ka ga wuka ga nama. Kwana biyu na kama ka, na kama ka, ba kai ba. An zo jiya an yi min kiɗi, an taro kiɗin, ka zo cikin fili ka ɗaga hannu ka ce kowa babu.
To
Ya zo shi ya kama ka ya ce kuje, ka ce ba matsala, da hannunka mu je mu yi dambe mu. Aka naɗa hannu, aka zo a taka damben nan. Ko da sai ko da can an zo, Bature ya karɓe speaker na sanarwa cewa zuwa ya dambe a zo, aka nemi Zurkane da Shagon Bahago aka rasa. To me za a yi? Me za a yi? Dan haka ni dai ka bar shi akan cewa shi ƙara su da ke waje ma an san ba su nan ne. Ana tunanin cewa idan da a ce suna nan, shuwali su dole dole za ta kama su. Shi yasa akwai yaushe mafi yawan lokaci ka gani ina ga yaba ma shi Garkuwar Kurma da Garkuwar Cindo. Wayannan mutanen biyu ban tunanin Gurma da suna da na sama.
Me ya hana Bahago dambe jiya da Alasan? An shigo fili an kama, kuma har an yi sanarwar cewa za a yi dambe.
Na'am.
Alasan ya zo ya cika hannun shi. Amma Bahago ya koma baya ya tsaya.
To
Me ya kawo wannan? Shin ra'ayin shi ne ko kuma 'yan kallo wani ya hana mai yin damben?
A'a. In na ce haka nan ba ban yi adalci ba. Abinda labari ya zo cewa hannun shi yana da ciwo, yana da kurji a hannun shi, wanda shi mai gidan dambe yake cewa lalle ko ka sani dada ko kada da kurjin ko baka da dambe dai da ma an riga an sama da shi da wani, don haka sai ka yi. Ya aka yi lokacin da aka ce ka cika hannunka har ya fara naɗa hannun shi, aka neme sama ko ƙasa aka rasa, ban sani ba. Amma dai ni na san yanzu duk wanda aka ce yau an sa mai an ce zo ku yi da Alasan ya tsere, to ba zan ga laihin shi saboda ya rashin jaruntaka, saboda akwai wanda sun tsaya. Amma dai Alasan ya kai a mai haka nan yanzu. Amma dai tabbaci tabbaci shi Garkuwar Cindo, ni na tabbatar da idan za a bugo sama a faɗo, wallahi idan za a bige shi ya je ƙasa, ban san dan damben da za a samu idan da shi Garkuwar Cindo ya tsere ba, ƙarya ne, babu shi. Haka zalika shi ma Garkuwar Kurma din. Shi yasa ka kwanan bayan mun yi program da shi Malam Aminu Shehu Kajiji Ala Mai Sokoto, ni ce tabbas tabbas Garkuwar Kurma ya ɗago uban shi, kuma har gobe ina kan wannan. Ai sun yi jiya da ai kullum, ai kullum ya bige shi. Matsala ne? Ba matsala ce ba, ai namiji ne. Duk wanda aka ce ma ya zo dambe ya faɗi ne ko kuma ya sa a faɗi, to cikin biyu za a yi ɗaya. Da haka idan faɗuwa ta zo wurin mutum ba abin kunya ba ne ba, kuma ba wata matsala ce ba. Dama duk wanda ya zo gidan dambe kuma faɗuwa ya zo ya kalla. Da haka ni dai ko yaushe mutane su riƙa sani ina cinjina ma Garkuwar Kurma har yau. Haka zalika Garkuwar Cindo, kamar yadda har program mun yi da ni da Alabin na faɗi kuma zan maimaita, na kyauta zaton shekara 15 zuwa 20 suka wuce ba a yi dan dambe irin shi ba, kuma wallahi haka ne. Duk wanda ya san dambe ya san haka. To amma yanzu don mutum ya tsere ma Alasan, gaskiya ba zan ɓoye ma ba, ya kai a tsere mai ne. Ya kai a tsere mai. Duk abin da kaga ya je ya kurɓe da ya shiga wuta, to ya fi wuta zafi. Sannan bala'i da kaji an ce, wallahi roƙon Allah kawai ke maganin shi. Sannan lokaci idan aka ce ma wannan yana lokaci, ka ƙyale shi kawai, ka bar shi. Ai Dan Aliyu da Dogon Dogo lokaci ne ya ce shi. Dan Aliyu ai ba lalatacce ne wanda zaka ce bai iya rige kowa ba. Damben Dogo Mai Takwasara da shi Alasa lokaci ne ci Dogo. Kamar duk da ni kaga ina bayani ne, idan ina magana ne ina magana akan yanayin damben su. To amma ko mai irin damben Alasan, lokacin da shi Dogo yana kan kafa shi ai yana bige shi. Akwai wanda Dogo Bai Takwasara bai bige ba? Babu shi.
Gaskiya ne.
Amma da lokaci ya zo sai gashi Alasan ya je ya mai biya. To don haka ni gaskiya shi dai wannan shi Baba Labaran Dan Gwamba, alhamdulillah, kuma sai ya zama da wannan a gaban shi aka yi.
Tabbas.
A gaban shi aka yi kisa biyu din da aka yi maɗan Aliyu, a gaban shi aka yi. To ina jira ne in ji bayanin da zai yi.
Idan mutum ya rina ma Alasan cewa bai yi ƙoƙari ba buge Dogo Mai Takwasara, to Dogon Dogo ya buge Dan Aliyu, shi kuma me za a ce? Shi ma bai yi ƙoƙari ba. Ina kyautata mutum bai sai ce haka nan ba.
Gaskiya ne.
Bai isa ba. Dogon Dogo ya kai. Babu wani dan dambe da Dogon Dogo zai bige wai ka zo ka ce yanzu wai ai Dogon Dogo sa'a shi ne samu, ƙarya kake. Idan akwai shi to ba su wuce mutum uku ne zuwa huɗu.
Dawa dawa kenan?
Alasan, ayi kullum, Ali Kanan Bello, Junior Ramadan. Sannan mutane har yau ina son su rinka fahimtuwa da wasu abubuwa da ke ƙasa. Wallahi wa'annan yaran da suka gani, kamar yadda na gaya ma ɗazu, a duniyar dambe babu wanda suke tsoro ko aljani ne inda dambe za a taka yanzu. Sannan yaran nan waɗanda ake dibin suna da haɗari ma, na gaya ma inda ce Junior Ramadan ya iya saita hannu ya kalli mutum ya kai mai duka yadda Autan Mamake ya same shi a daidai, to a ci kuma Junior ya haɗa da cin duka kuma ya haɗa da gashi da juriya, na rantsa da Allah tun Najeriya babu ɗan dambe da ke iya dambe da shi. To amma ba za ka cika complete ba, saboda ne idan ka cika nan za ka samu Allah ya wani wuri ya rage ka. To kuma rayuwa haka take. Kamar Ramadan ne da na yi ma bayani. Kaga Ramadan yana da hannu.
Yana da hannu.
Ya iya dambe, yana da wayon kaucin bugu, amma me ya ragu da shi? Bai da cin duka.
Bai da cin duka.
To haka rayuwa take, shi Allah haka yake halittar mutane. Dama haka suke halittar mutane. Don haka ni yanzu Alasan, in dai aka ce min mutum ya tsere ya bar gari saboda Alasan, ba zan yi mamaki ba gaskiya. Idan an haɗa ka dambe da Alasan kayan irin na
Dogon Magaji ya kama shekaran jiya.
A kai wannan ba Kai ba dan ba ne aka yi ba wannan.
Ya ƙi tsayawa.
Ba dan ba ne. Ko shi wannan makaɗi ai an tada shi.
Yanzu misali
Ya zo ya tambaya shi da kanshi Alasan ke kallon makaɗi yana ce mai to ka tada wani ya zo mai dandan nan mana ranar ajin shagon Kosi ne. Sai ya ce to wa zan kira, duk ga suna kallon ka sun ƙyale ka. Sai Babu Bature ya ce a kira, a kira, a kira Dogon Magaji. A kira Dogon Magaji dai da ƙyar da sunan goshi ya kawo nan dai aka ce mai ya to ya din. To aka dai wannan abin nan din.
Yanzu ga Alasan cikin garin Sokoto amma bai da abokan nan bai.
A'a, ba dai kawo mai abokan nan ba, ba su zo ba dai sun tsere.
Kenan.
Yawwa, na'am.
To ya za a kawo mai su? Ko ba za su zo ba ne?
A za su zo. Akwai wanda aka kira su za su zo.
Yanzu wannan dambe da aka samu na miliyan 2.
Na'am.
Yanzu dai a taƙaice dai cikin garin Sokoto daga shi ne sai Bahagon Mai Takwasara.
A'a. Ai an saka Dogon Sisko ciki, an saka shagon Kosi layi.
Na abu gaskiya ne.
Bahagon Alkansila.
Amma ai an ce shi zai zaɓi wanda yake so.
an samu News akan ha. To cikin su kunnan sai ya ce ba zai da waɗanda ke nan ba, dole dole sai wa'yancan da ba su nan. A ba zai yi ba, abin da ka gani ya da shi za ka yi amfani. Yawwa. A koyawa aka ce a fara ɗin akwai mutum uku. Ai sai ka ce a bari in fara da shagon Kusila yau.
Gaskiya ne.
Kuma na samu misali akwai labari mai ta ingantacciyar hanya cewa Bahagon Alkansila a mata ta yi zai tunda ta haihu ne ko ta rasu ne. Na fatan Allah Ubangiji ya jikanta da rahama, idan kuma ma haya a wata jinya ce Allah ya bata lafiya, amma kamar ina kyautata zaton dai ta rasu ne. To insha Allah ina kyautata daga inda zai je Sokoto zai zo. To don haka idan ya zo shi wannan bana tunanin da ya zo shi wannan damben sai an yi shi. Idan aka kuma mutane su sani yau aka ce Bahagon Alkansila ya a zo kafa shi Sokoto, wallahi sai an yi damben shi da shi da Alasan. Yau yau ɗin nan ya so kusu kusu, wallahi in ba a yi shi ba gobe sai an yi damben shi da shi da Alasan. Saboda duk duniya yau ban san damben da ɗan adam ke buƙatar gani ba mafi yawa, saboda ko ina na da hope, Guru ma na da hope, Jamus suna da hope, kamar shi Bahagon Alkansila da shi Alasan, wanda ka san na yi ta bayanai ina ce ma damben Bahagon Alkansila bai bai Alasan, amma Bahagon Alkansila ɗan dambe ne wanda ba kowa ke iya dambe da shi ba cikin 'yan dambe. Duk yaro zaka ga duk rawan kan shi ya kama jikin shi wallahi ga Bahagon Alkansila, wanda ba zan manta ba akan yadda haka ne, ba zan manta ba lokacin da za su yi wannan damben da Alasan ya bige shi, a muna zaune nan wurin aka kira Garkucin Doci, ai Alasan ne ya gobe zai dambe da Bahagon Alkansila ba, sai ya ce wallahi bige shi zai ce, kamar yaya? Ce wallahi, wai ce wallahi sai Bahagon Alkansila ya bige Alasan. Kai wannan ya za a yi mai mana, wallahi ya bige shi ya gama.
Gaskiya ne.
To Allah karimu rahimun, an yi haka the next day muna tare da something, sai gashi an kira shi a waya cewa billahi allazi ya yi Bahagon Alkansila kisan da ba a taɓa yi mai ba. Sai ya tambaya wani shan waye Bahagon Alkansila a ciki?
Ƙarami ko babba?
Ƙarami ko babba kana na yi.
Aka ce mai babba.
Aka ce mai babba, ce ƙarya ne wallahi.
Sai aka mai bidiyo aka
Da aka kawo bidiyo aka nuna mai. Kai kai ai kai kai, haba, ai me yasa ya tsaya mu wannan magana? Ai ba ka za to gidan kan da ko kai wannan magana ya same kai, za a yi wucewa da kai. To da haka ni dai ina son mutane su fahimta, duk wanda ya bige wani, ka janjana mai yayi ƙoƙari. Idan Alasan ya yawa Mai Takwasara kisa 1000, ya yi ƙoƙari. Idan Dogon Dogo ya ma Dan Ali kisa 1000, ya yi ƙoƙari. Dogo Mai Takwasara ba lalatacce ne ba, dan dabbe ne wanda duniya ta sani haka. Dan Aliyu ba lalatacce ne ba, duk sun wuce nan. Da haka ni dai shine magana na nan, sun yi ƙoƙari, dambe yayi, dambe yayi, dambe yayi.
To duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau. Ku biyo mu gobe domin ganin sabon shirin da za mu zo muku da shi. Huta lafiya.
Jama'a.